Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka saba kuke biyan mu. Alhamdulillah dai muna cikin wannan gari na Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa, wato sarkin yaƙi. Za ku gani da wannan bawan Allah dai kun riga kun san kowa ya nake tare da shi, amma kan ce komai Kamalu, ina so ka yi wa masu saurare abokanan arziki sallama kafin mu ɗan tattauna.
To, assalamu alaikum masoya. Da fatan kuna nan lafiya cikin kwanciyar hankali da cikin buƙatu na lafiya na arziki. To yanzu ga ni ga Musbahu za mu tattauna.
Gaskiya ne.
Eh.
To Kamalu, mu tsaya inda muka mu ɗora inda muka tsaya. In ba zan manta ba, akwai hiranmu da muka yi da kai a garin jihar Katsina wacce muka tattauna a wancan lokaci. Da farko ba abin da zan fara ɗorawa akan abu guda ɗaya ne zuwa akan guda biyu. Da farko Kamalu, yaya labarin telanci tukunna da farko?
A kai, maganar telanci yana nan.
Eh.
Ai shi telanci azumi azumi ake yin sa ai.
Eh.
Eh, azumi azumi ake yin sa.
Ah, da azumi kana zuwa ka ɗan leƙa ka.
Da azumi ɗinki nake yi, to ba dambe me zai dai in ba ɗinki ba.
Eh. To Kamalu, da yawa mutane yanzu suna gani kana buga wasan dambe, wasu ma da yawa suna cewa wai Kamalu ya ɓuya sakamakon an ga abokanan wasan ku sun ɗan yi baya baya haka, sai dai ɗaya ɗilli ɗilli haka. A baya kuma a Kano mun ga Kamalu ya zabura ya fito, mun ganka da nono a cikin leda wanda muka ga ka tsunkuna a bakin wani rami ko bakin gidan tururuwa ne dai ba mu sani ba. Ake cewa Kamalu fa wai za ka dawo yin dambe da yara matasa, saboda me wai duk wani shiri naka na da ka dawo da shi. Ba mu labari me yake faruwa?
Kai Musbahu, wannan magana dai mutane kawai suna faɗa ne. Dan ni abin da na yi da yanzu ko me za a bani ban iya yin sa.
To.
Saboda 'yan damben da na doka ma yanzu babu irin su masu wannan zuciyar. Babu su gaskiya. Babu su.
Yanzu kana ganin yaran nan da suke tashe suke fuffuka suke fuka-fukin su ya kai, kana ganin?
To yanzu dai Musbahu ta dai ai ka san dambe lokaci ne.
Haka ne.
Kuma lokacin nan nayi ni ga lokaci na fa ni ban cire ma kowa hula ba. Wallahi duk wanda na kama ya ga zai iya. To ni dambe muke da yi. To kuma kaga na riga na san lokacin nan fa. To kuma in na riga na faɗa ma yaro yana kan lokaci, kuma ka san abin kunya za a yi.
Gaskiya ne.
Ai ba a ja da ikon Allah.
Ban gane abin kunya ba. Wannan aljana taka da an ga har yanzu wani zubin kana kiranta kamar.
Ai aljana kaji.
Eh.
Aljana tana nan ba wai ba ta nan ba.
Eh.
To amma ita ma ita na amfani da lokaci.
Ah, wai tsaya. Kana so ka gaya masu saurare cewa wato ita ma aljanar idan baka da lokaci ita ma shikenan za ta rabu da kai kenan?
A ai in ba lokaci wani zubin ma a kira ta ta ƙi zuwa, wani zubin kuma za a kira ta ta zo.
Eh.
Ka gane?
To Kamalu, ai mun ga wani zubin idan dai ka sumar da mutum ko kai kisa da wuya bata aljanar nan bata zo ba. Amma kuma wani zubin za mu ga idan an bige ka sai mu ga cewa yaya za ta leƙo ko ba za ta leƙo ba. Mu da kyamarori mu da su duniyar dambe muna ta kwakwala ido mu ga aljanan nan wai za mu ganta ko ba za mu ganta ba, sai mu ga ta ki zuwa. Me yake faruwa?
Ai ka san su ko ina da su a duniyan nan ko ina bugawa suke.
Eh.
Idan aka riga ka taka dambe ita wannan doguwa ba ta nan ko tana wata ƙasar. To dole ka yi haƙuri ba. Dole ka yi haƙuri kirin duniya, to ya za a yi?
A sumar da kai. Eh.
Ya za ka yi tunda in ta zo dole a sumar da kai. Wallahi.
Kamalu, ka yi dambe da jarumai a baya. Kamar mu ce kamar su Horo, su Sanin gidan ɗan Kande dai a wancan lokaci dai mun ga idan an zo za a yi damben.
Sanin gidan ɗan Kande kaji.
Eh.
Shi wa sanin gidan ɗan Kande bai yadda fa ya bani dambe ba fa.
Eh, na gani.
To ai da na kama shi fa ya san lokaci fa. Kaji?
Eh.
Saboda da na kama shi dambe fa to ba fa dambe bane, faɗa ne. Ni ba dan damben sa na ƙyale ba, dan faɗan sa na ƙyale.
Saboda masifarsa.
Saboda faɗan sa kuma ƴan kallo suke ƙwata ta.
Eh.
Ka ji abin da sa na ƙyale.
Kamar yaya suke ƙwatar ka? Muna so ka mana jawabi.
Faɗa ne kawai, damben waje ba damben tsakiya ba.
Eh.
Damben bayan hili kenan, kaga faɗa kenan.
Eh.
To sai dai masoya masu so na ƴan kallo su ƙwace ni.
A to kai ba za ka tsaya a yi na bayan filin ba?
To in an yi na bayan filin taron mu ake yi, wannan dai yaran sai dawo ya naushe ni.
Eh.
Wannan to in ji ya bani.
Kai me yasa ƴan ɓangaren ku su ma ba za su to a yi naushe-naushen ba?
A to kuma ai lokaci kuma ai ka san akwai hasada ai.
Kamalu, lokacin da kake tashe Wala Lagos, wala Kaduna, wala Zaria, wala Kano, wala Abuja. Kamalu, a wane gari kai kanka yanzu zaka faɗi tashin da ka fi jin daɗin zama kai tashe, wane gari ne?
A arewa ko a kudu?
A tsakanin kuɗin da arewan gabaki ɗaya.
A kai, Kaduna.
Kaduna.
Eh wallahi.
Ina ce take bi mata?
Wallahi sai Abuja. Daga Abuja sai Kano.
Kamala, akwai wata tataba da ake ta yi, ake ta raɗe raɗin cewa me ainihin maganar gaskiyar damben kashe-kashen ka kai da Horo, saboda abin yana ɗan damun mutane da yawa. Wani a ce Horo ne yake bin ka, mun san dai Kamalu da faɗar gaskiya, ko kai ake wa zaka faɗa, tunda abin nan ya riga ya wuce. Wai me ainihin al'amarin wannan abu?
To ni Horo ni nake bin sa kisa, ba shi yake bi na ba. Saboda ni duk kisan da na mai akwai su da hotunan su. Akwai kisan da na mai a Zaria. Kaga Zaria kisa biyu na mur.
Biyu kenan. Na'am.
Abuja na mur kisa biyu.
Hudu.
Katsina na mur kisa ɗaya.
Biyar.
Katsinan ma duk damban kuɗi aka sa mana. Da ce in dai muka yi turmi uku muka rabu lafiya, ya tai na ban mai 20,000 ɗin. Wallahi na gaya ma ikon Allah da na diddibo he, ka san na san hanyar.
Wai ka san layin da kake bi kenan?
Na san hanyar i. Da na bi. Kawai na gaya ma ya juya. Zai fita a guje. Ƙasa ta kama shi. Wallahi kawai gurfana.
Ban gane ƙasa ta kama shi ba.
A ƙasa ta riƙe shi, gudun babu.
Ko dogo ce ta zo?
A to. Ina ga ita ce ta zo ta hana shi gudun. Wallahi ta riƙe shi, ƙasa ta riƙe mun shi.
Mun yi hira da Horo a Abuja. Horo ya ce akwai lokacin da kuka yi damba da shi na kusan ƙarshe-ƙarshe ne, wanda na Abuja, ko da bayan kun yi na Abuja kun yi na Kano, wanda aka ce ka buga Horo hannu ya zandama da gudu ya yi cikin 'yan kallo. Horo mun tambaye shi ya ce wai shi dai kawai dukan ya ji. To wai ya aka yi wannan dukan tukun, Kamalu? Muna so ka ba mu labari. Kai kanka wai aljannar ce wannan dukan ko kuma kai din ne dai ba mu sani ba?
Ai abin da baka sani ba. Da ka tambaye shi dan da muka yi na mu nemi abinci. Kaji da yamma. Sai da aka tashi ya zagaye ri ya Zaria. Da ya je Zaria ya je ya aikato ni. Ya gama damba ya gama aikace ni. Kawai ya bugo mota ya taho lokacin da za a higo damban sahi.
To.
Kaji?
Na'am.
Kawai muka yi ƙwallon kura da shi, to kai gani. Kasan ni a dambe na ni wanda zaran abokin dambe na ne kai. To ni ho ina kama ka damba da kallo Kaji da na kalle ka to ka san damba ne.
Yi za a yi.
Ni ba sai na je abokin dambe na na ce mai daure ba. Da zaran na hango ka ka san abokin dambe, to da kaga ina cika hannu kawai ka cika.
Kawai yi za a yi.
Yuni yagon ɗan ta baya ai ban taɓa kama shi dambe ba. Yagon ɗan ta gayi. Yagon ɗan ta gayi in za mu yi dambe da shi. Da na higo fa. Ya higo ya ga da na kalle.
Ya san yi za a yi.
Wallahi kawai sai dai ga yana cika hannunsa. To ni ma dama kawai da na kalle ya san aikin.
Kawai shi ma ɗaurewa
Ai kawai kallo dambe ne.
Ba irin yanzu ba.
Haba. Ai da na kalle ka to wallahi na kama ka dambe kenan, ba wai na ce ɗaure ba. A'a.
Kamal, kana ba mu labari ka ce kisan ka biyar kai wa Horo. Haka ne ka ce?
Eh mana.
Shi nawa ya ma?
A hi kisa uku ya mun.
Kisa uku ya ma?
Eh. Ya mun ɗaya a Lagos. Ko? Ya mun biyu a Abuja. Ya kuma ina buge ni.
Shikenan kisan da ya ma?
Eh.
To akwai wani abin mamaki da yake ba mutane mamaki. Da yawa za ga 'yan dambe sun yi kisa. Idan ɗan dambe ya kisa za a je a ga ya je ya raba kafa akan wanda ya bige shi idan ya mugun kisa. Kamalu, ka yi mugun kashe-kashe a tun bayan da kake kashe-kashen ka, tun dai lokacin ma muna ɗaukar hoto. Mu mun ga irin mugayen kashe-kashen da kai. Amma da yawa mun ga Kamalu in ya kisa baya zuwa kusa da wannan gawar da ya kashe ya raba kafa. Wai me yasa haka kai baka?
A ni ban yarda da gawa ba.
Eh, kamar ya baka yarda da gawa ba?
Ita gawa da na riga in dai na riga na yi gawa. To na fita al'amarinta ko wajen ta bana zuwa.
Saboda me to?
Eh dai in ta yin karɓi kuɗin ta.
A'a, ko ka tafi ka kewaya ka karɓi kuɗin ta.
Kewaya kawai zan karɓi kuɗin ta.
To bai kai ba za ka je ka raba kafar ba Kamalu kai ko me?
A'a, kai, Na magana raba kafa. Na riga na gama da hi.
Ka sallame ta. Eh.
Kawai dai in ta in karɓi kuɗin sa. Kai.
To dan manku da horo wanda ka kima masa hannu ya fita da gudu. An ce ruwa ruwa, wai an ce wai kana sa ran zaka karɓi kuɗi ne a wannan. Wanda ka kima masa hannu kaga ya fita da gudu, kaga cewa zai gudu, muka ga kun fita a miliyan tare da shi. Ka bi shi, me yasa ka bi shi wannan bin, me yasa kai masa shi?
A ka ji. Ka san gudu samun dama, tsayuwa samun dama. Ka gane ko? Wancan da ma damban da na bayi gau, har na ɗaga hannu ba.
Eh, zaka ƙara masa.
Zan ƙara naushe shi kawai. Na ga ya fita a guje.
Eh. Kaga gawa ta sa rai.
Wallahi ka san gawa an ta fita a guje ba ta kamu.
Ba ta kamuwa?
Wallahi ba ta kamu, ina gaya ma.
Eh.
Ya ce hi ba ma gudu ya ba, tattaki.
Tattaki yayi.
Wai tattaki.
To kai kuma ƙyale shi kai ko bin sa kai?
Yo, tattaki kuma ya koma ɗan shi'a kenan.
Wato ya koma da shi a tunda tattaki yayi.
To tunda ya ce tattaki Ya fita a guje.
yayi, eh. Eh.
Ya ta ya yi ƙarya da Da tattaki.
Da tattaki. Eh.
To ya abo shi a tattakin yayi.
Eh. To Kamalu, me yasa da yawa zaka ga ko da ka kima ma hannu, ko da ke dai a diye diye lokacin da kuka yi wannan ba a ga ka bi shi ba, amma a jihar Kano da muka ga ka tika ma hannu ya cikin yan kallo, mun ga a Kano ka bi shi da gudu.
Eh. A kanan ma a diye diyen ma bin sa ne. Ƙara gudu yayi Qur'ani.
Ba zai kamu ba?
Bai kamu.
Eh.
Wallahi bai kamu.
Ko ke ka ce wai gawa in ta ga alamun mutuwa ba ta kamu ba.
Ai gawa kaji.
Eh.
Gawa in ta buge ka. Ni tunda nake damba duniya.
Eh.
Tunda nake damba fa, ni fa ban taɓa gani an cinye naushin gawa ba kaji.
Ba mu labari kamar yaya na
Yawwa. Ai ka san in ka naushi mutum ya riga ya mutu.
Eh.
A lokacin da mutum ya riga ya mutu, ba wai farfaɗowa a cikin mace yake.
Ya farfaɗo. Eh.
Lamari na Allah zai dan sa ga dan jiwo hannu.
Eh.
Ya same ka. To da zaran ya same ka, Qur'ani dai ga ka burkice.
A kai da kada kaɗin ya mutum. In dai ya je wannan hannun.
In dai ya same ka.
Eh.
To ba ka yi. A yan baka duba ba, in baka lura ba, a nan Kano wani damban ƙauye da aka yi da ka tsalle.
Eh.
Ba nan gawa ta so ta man ido ɗaya ba.
Ba mu labari me ya faru?
To ba dan ba muka yi da na karkarna ba kaɗai.
Eh, dogo na karkarna. Eh, na sani, na tuna.
Dogo na karkarna hanya ta ce.
Eh.
Kai ka sani musu ba hobi nake in wuce.
Gaskiya ne.
Da mun taka ɗar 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 kawai.
Zaka sallamas.
Na sace mai guda.
Eh. Eh, ka sallamas.
Ha ba malam. Kawai damban nan mun taka damban nan na gaya ma.
Eh.
Irin da yadda nake na ta lu lu kawai na bahi kau.
Eh.
Kawai irin ya mutum Eh, in ta yin ƙara mai.
Ya suma.
Wallahi tallahi da ya mai kwano ya ɗan same ni. Na gaya ma Allah bai sa na haɗu ba.
Eh.
Amma haka yadda ya mun ba. Basu ba wa gani ba.
Wato ka ce mugun wani dafi ne a hannun gawa kenan.
Wallahi. Kai. Ba a cin gawa ta so ta makanta ni, Allah ne ya taimake ni.
Eh.
Ga idanuna lahiya lau.
Ka ce gawa ta so gawa dogo na karkara ta so ce ba illa.
Ba a cinye nauyin gawa kaji. Ni tunda nake dan kaji ban taɓa gani an cinye nauyin gawa ba. Eh, a kaina. To ni ma Allah ya taimake ni ta kusa bukanta ni. Wallahi ban taɓa gani an cinye nauyin gawa ba.
To Kamalu, Kamalu, yanzu ana dambe, yara matasa wanda suke ta ƙoƙari suke fafata wasan dambe, kuma za mu ga kun to kun fito filin wasa, za su zo suna masta masta, suna sunkuyawa, suna gaishe da ku.
Kai.
Akwai 'yan ɓangaren kudu wanda da yawa ba ma gani suna irin ƙoƙarin da kuke yi a da, wai ba kwa ba su irin fatan ɗin da kuke yi ne a da, ko kuma koya musu, ko kuma biyayya ce babu misali?
Ai bara ka ji. Ka san ita rayuwar dambe ba wai duka ta aka tare aka zama ɗaya ba. Ga kuna waje ɗaya da mutum, ɓangaren ku guda, sai ga mutum yana huɗarsa can daban, kai ma kana huɗarka. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani kuma ya ga yana huɗarsa can, zai huɗar damben amma ba zai iya damben ba sai ya zo wajen kashin masa ya za a yi.
Ka ba shi yanda zai lissafi.
Yawwa, to ka san ni kuma lamari na Allah, akwai wani hatimi da nake yin wannan hatimin.
Na'am.
To in Allah da cikin ikon Allah in zan yi wannan hatimin in tsallaka. Kaji?
Ka koma.
To in dai zan tsallaka in dawo, in Allah yadda ko za a yi ba da mutum ba.
Wallahi lamari na Allah kawai kaga Allah ya yarda mun.
Idan ban manta ba, akwai wani lokaci a lokacin da Abdulrazak Ebola yake dambe.
Allah sarki.
A jihar Kano kafin ya ritaya. Ebola ya ce kayi wani ƙoƙari ka taimaka masa sosai, kuma taimakon ka yi masa, to amma akwai wani taimako ɗaya da ya ƙi yadda, wanda aka ce ka kirawo masa doguwa za ka haɗa shi da ita, ya ga ba zai iya ɗauka ba, ya ce ba zai daka haɗa da doguwa ba. Yau ya wannan labari yake ne?
Ai kaji shi Ebola, kai, Ebola irina ne. Ya ga damba da kafar dama. Lamari na Allah. Ebola ya ga damba da sa'a, damba tana yin sa, yana damba tana yin sa, damba tana
son shi. Son sa ya daina.
Wallahi to ni ban san kwankwaman da suka hau kan yaron nan ba. Yaron nan kawai ya fito ya anshi makirfan gaban duniya. Wai ya aje dambe, da ce kai ka aje dambe tun lokaci bai ba. Ka san haka Allah ya riga ya rubuta.
Iya abin da zai kenan.
Eh, iya abin.
To amma kuma yanzu muna jin labarin cewa yana so zai dawo. Ya kake ganin dawowarsa?
Yanzu maganin ya dawo dambe. A ita dambe kaji, daga lokacin da kake yin ta, to daga lokacin wa tana tare da kai. Kaji, daga lokacin da ka barta kuma fa, to duniya ta riga ta barka.
A wannan lokacin.
A wannan lokaci. Kaji.
Ta. Kamalu.
Kuma
na'am.
In wanda dai lamari na Allah, Allah ya ba shi rabon dambe, Allah ya ba shi ɗaukakar dambe. Amma kaji, ka san baƙin ciki na.
A'a.
Da Warriors ɗin nan bata zo ta sami yaron yana kan yana kan ganiyarsa ba.
Yana kan Yana kan ganiyarsa, ya shiga shi ma ya ci moriyar abun.
Ebola ga speed na gaya ma, yana ji yadda ya ga dama zai juya mutanen nan.
Gaskiya ne.
Amma da yake Allah ya rubuta iya rabonsa kenan.
Iya abin da zai samu.
Eh, ba abincin shi a wannan harkar. Sai ya bar damban. Kaga yanzu Allah na tuba, Ebola a ce da bai riga ya bar damba ba. Wannan Warriors ɗin ta higo.
A zaune zai ci.
Ebola ma wallahi dai mu dinga cambulin ni da shi. Ya ce in ci abin da ya bani in ci.
To yanzu Kamalu,
a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da addu'a.
Gaskiya ne. Yanzu Kamalu, kamar ku da ake
Allah ya riga ya rubuta ba abincin a ciki. Iya abin da Allah zai ba shi rabon nahi kenan. Allah ya ba shi rabon sa ya samu.
Kamalu Shagon Mada. A ƙarshe yanzu me fatanka da masoya wanda na faɗin duniya gabaki ɗaya?
A kai.
Da 'yan Saudiya da kowa da kowa to.
Masoya na ko ina na duk duniya, ina musu fatan alheri. Ina musu murna. Da kowa yana zaune lafiya. Kowa yana zaune da iyalansa lafiya. Ka san rayuwa sai ka same su da iyalai. Wasu kuma babu iyalan.
To akwai masoyanka a baya wanda suka ɗan yi maka alkhairi, kamar a lokacin da ko wani bawan Allah shi ma wanda na manta sunansa, wanda ya baka 5,000 a
Saboda ka san lokaci na Allah ne. Da Allah ya baka lokaci, to kai amfani da shi. Ni kuma na yi amfani da wannan lokacin. To amma yanzu kaga lokaci ya ja, yanzu yara ke lokaci wa. Dai in ka ce za ka hau yaro, to dan ba nasara za ka yi ba. Tunda ai mu mun taso mun gani. Kaji yanzu horo wani irin dan ne bai ba duniya.
Gaskiya.
To amma ka gani lamarin Allah, kisan da ya majahorin nan na gani na ce kai.
Ta. Ka ce kuma da ku za a zo a dama.
Damba ya kama ni.
Gaskiya ne.
Wallahi damba ya kama ni kawai na tawo na hau mota na tafi Lagos. Da can kuɗin na fara dambe. Wallahi na gaya ma A ni a kudu na fara dambe ai dama mu kudawa ne ai.
kawai. Can ka fara barota.
Shata duk gaban shata muke ga mu nan.
Kamar me fatan ka a ƙarshe?
To fata na ni ina ma mutane gaisuwa, ina ma kowa barka da supporter, barka da
wahala da suke da ku da komai da komai. To masu kallon mu dai, ni ne na kuma Subawa Kano YouTube ko da yaushe kun ji na Kamalu Shagon Mada. Alhamdulillah Kamalu, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To lahiya lau, nagode kowa mutanen arziki. Nagode.